A ziyarar da muka kai tashar mota ta Kano Line, mun iske yadda direbobi suke ci gaba da gudanar da harkokinsu na sufuri. To sai dai a zantawar da muka yi da wasu daga cikin direbobin, sun shaida mana cewa tun bayan bullo da batun canjin sabbin kuɗaɗe da aka yi a Najeriya suka fara fuskantar matsaloli, musamman na ƙarancin fasinjoji, wanda hakan ya sa cinikin da suke yi ya ragu saɓanin yadda suke yi a baya.
Yanzu abun duk ya tsaya cik, duk yawancin mutane sai su zo su ce ma babu kuɗi a jikinsu, sai dai su yi ma transfer. To kaga duk wanda ba shi da account yanzu ya za a yi ma transfer? Ai cinikin da muke na da ya ninka na yanzu sau uku. Dan yanzu ba kowace mota ce ma za ta iya fita ce kuma dawo ta kuma yin lodi ba.
A yanzu a halin da ake ciki, masalan ma maganar wayannan canjin kuɗi da ake ta fama, an shiga wani irin yanayi da ƙalubale, mutane babu kuɗi a hannunsu.
To ya kuke yi da fasinjoji, musamman idan suka zo muku cewar babu ruwan kuɗi a hannunsu sai dai a yi muku transfer?
Mu dai gaskiya ƙananan 'yan kasuwa ne. Idan an zo mana wannan abun, gaskiya ba mu aminta da shi. Dalili kuwa, kana son kai ma ka samu cash ɗin nan, ko yaya za ka yi tasarrafi da shi, za ka sha mai, za ka yi sallama. Gaskiya wannan lamari ya shafe mu gaskiya har ga Allah.
Ka kwatanta cinikin da kuke yi a baya da yanzu, ya yanayin cinikin ku yake da?
Canjin kuɗin nan ya kawo mana tsaikon al'amura, don gaskiyar lamari a yanzu babu fasinja irin na da.
A ɓangaren fasinjojin kuwa, wasu da muka zanta da su a tashar sun bayyana mana irin ƙalubalen da suke fuskanta kafin su samu kuɗin da za su biya direbobin kuɗin mota, kasancewar ba sa karɓar transfer sai dai ruwan kuɗi a hannunsu.
Ta shafe ni yadda baka tunani dan uwa, don billahi lazi sirri na sa kayana a moto akan babu kuɗi a cash a hannuna, abin da ban taɓa yi in shigo tashar nan ba. Na fi shekara 17 ina hawa mota a nan ba, amma dalilin yanzu kuɗi ba su hannuna, suna banki, kuma ba a karɓar transfer. Ya zamanta sai na shiga mota, gashi sun fi min kaya, gani a walakance ma na zana cikin tasha, abin da ban taɓa samu ba gashi ya same ni.
Saboda babu wannan cash ɗin ka haƙura da tafiya kenan?
Kwarai ko, na haƙura da wannan tafiyan, sai dai in na samu cash ɗin, kuma ban san inda zan je in yi baran kuɗin ba, in je in samu kuɗin da zan tafi wurin zan biyan buƙata na, babu shi.
To yanzu ga kayanka a ƙasa, ga ka kai ma a ƙasa. To yanzu ya kenan za a yi?
To sai da Allah ya dani.
Ina za ka je?
Yola ni.
Kai ɗan can ne?
Ni ɗan Sokoto ne.
Harkar kasuwanci za ka
Harkar kasuwanci zan je.
Abubuwa da sun cuɗe ma yanzu haka nan zaman da ake nan tasha, da can abin da ake biyan price ɗin da za a kai ka Dutse yanzu ya hauhawa sosai, inda mutane da dama wasu suna kan ɗan shiga yanayi haka.
To baba ta ziga shi na ganki a mota. Ga ina zaki je?
Bauchi za mu tafi.
Transfer kuka yi wa direban ko cash kuka bashi na kuɗi?
Cash muka bashi na kuɗi.
To misali ya kuka yi wajen samu wannan ruwan kuɗin a hannu?
To wallahi da 1,000 da 2,000 hakan nan, gashi nan yan uwa dai aka tattara muka fito, amma mu namu ba su fita ba sai mun je can.
A dai tashar ta Kano Line mun iske wata mace tana ta faman kewaye a tashar domin neman ruwan kuɗi a POS, kasancewar za ta aike da sako zuwa wata jiha, to amma babu kuɗin da za ta biya direban kuɗin motar, kuma ba ta da kuɗin da za ta koma zuwa gida.
Na zo kasuwan nan ne in ba da sako zuwa Dutse, to kuma kuɗin da zan ba da saƙon ma bani da shi cash. Direba kuma na ce zan mishi transfer ma baya so saboda ba network, kuɗin ma baya shiga. To yanzu dai na ba da saƙon dai akan cewa idan na yi transfer dan kuɗin ya shiga zuwa in ya je Dutsen zai ba su, in kuma bai shiga ba dole sai sun biya sannan su karɓa.
To yanzu gashi na ga sai kewaye kike a kasuwa kina tambayar ruwan kuɗin.
Ina neman ma da zan koma ne abin nan unguwar da na fito a dai sau kuɗin a dai sau.
Za ka kina so ki ce mun baki da ruwan kuɗin da zaki koma?
Babu, masu POS gaba ɗaya babu, ko ina na je sai su ce babu kuɗi.
Shi kuwa wani mai sana'ar sayar da mangwaro a kasuwar da muka zanta da shi ya ce ko kaɗan baya karɓar transfer idan za ka siyi mangwaronsa, sai dai ka biya shi ruwan kuɗi matuƙar kana so ka sha.
To ai yanzu canjin kuɗi a Najeriya ba ƙaramin durƙusar da mu yayi ba. A to mai gida, muna zuwa mu je mu iyo sayayya a ce sai mu je mu yi transfer, ni ina na ga banki.
Ni gashi ina son mangwaro zan siya, yanzu ina so zan ma transfer, ya za a yi kenan?
To ina da banki ne bare ka min transfer? Ni cash ne kawai, in ka bani kuɗi a hannu in baka mangoro. In baka bani kuɗi a hannu ba ta ya zan baka mangoro?
Ya kuke yi da fasinjoji, musamman waɗanda suka zo suka ga mangwaro suna so za su siya kuma ba su da ruwan kuɗi a hannunsu?
Tabɗi. To yau yau dai za su ce mu musu za su yi mana transfer. Mu kuma ba mu da banki bare mu a yi mana transfer. Kaga dai sana'a mu karamar sana'a ce.
Yanzu kana so ka ce baka da asusu kenan?
Ina nake da asusu? Asusu na ya aljihu ne kawai.
Haka zalika wani mai sana'ar sayar da lemon roba a tashar ya ce shi ma baya karɓar transfer, sai dai ko ka biya shi ruwan kuɗi kafin ya baka kayansa.
Gaskiya yanayin harkokinmu yau da gobe duk sun cancanza, saboda mutum ya zo siyayya babu kuɗi, mu kuma ba mu da transfer da zai zo ya ce zai mana transfer mu bashi cash.
In na fahimce ka, kana so ka ce baka karɓan transfer?
Ba na karɓan transfer gaskiya.
To saboda?
Saboda ni ban da account.
To amma yanzu misali ga fasinjoji nan suna ta shige da fice a nan gurin, idan mutum ya zo yana son lemo ya za ka yi kuma ba shi da ruwan kuɗi a hannunsa?
Gaskiya suka zo babu kuɗi haƙura ake da siyayyar.
Ka fi so a dinga barinka da kayanka jingim kenan?
Gaskiya a'a.
Haka zalika wani direban adaidaita sahu da muka zanta da shi ya kawo fasinjoji tashar ya ce shi ma ko kaɗan baya karɓar transfer, sai dai ka bashi ruwan kuɗi matuƙar kana so ya ɗauke ka.
A Kano Kasuwancin mu ya ɗan tsaya kwana biyun nan, ba wai sosai ake samun fasinja ba, amma dai ana ɗan aiki, ba dai kamar da ba gaskiya.
To yanzu ya kuke da fasinjoji in ba su da ruwan kuɗi sai transfer?
Sai dai ya haƙura. Ta yaya?
Ba ka ɗauke shi ba?
Ta yaya zan ɗauke shi to? Ina da account, amma kafin ma alert ya zo ma sai ya daɗe bai zo ba.
Har yanzu dai ana ci gaba da fuskantar matsalar ƙarancin kuɗaɗe a hannun jama'a, wanda ake ganin hakan na iya jawo wa tattalin arzikin ƙasa babbar matsala sakamakon yadda mutane ba sa samun damar siyan kayayyakin amfanin yau da kullum da za su yi amfani da shi a gida da kuma sauran al'amuransu. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim Tukuntawa, Freedom Radio.